Sarauta ta tabbata wato ga wannan da Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake shine asra ya Isra'i bi abdihi, da bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga bai ce ya Isra'i da ɗansa ba, ko ya Isra'i da ɗan majalisarsa mai bashi shawara ba, ko ya Isra'i da wani abokinsa ba, ya ce bi abdihi, da bawansa, min al-masjid haram, daga masallaci mai alfarma na Maka, ila al-masjid al-aqsa, da masallaci mafi nisa, wanda an ka taho tsakanin Maka da Madina kafin ka je haramin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, tafiya ce mai nisa. To amma wani nisan wani ya fi shi nisa. In kuma kana so ka zo Baitul Muqaddasi, ya fi nisan da yake tsakanin Maka da Madina nisa. To sai Isra'i tafiyan nan ya nufi Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan tafiya ta dare, Abdullahi bi abdihi, lailan, da daddare, min al-masjid al-haram, daga masallaci mai alfarma, ila al-masjid al-aqsa, zuwa ga masallaci mafi nisa na Baitul Muqaddas. Allah ya ce linuriyahu, dan mu nuna masa, min ayatina alladhi barakana hawlahu. Wannan masallacin da duk kewayensa mun yi mara albarka, mun yi wannan Isra'i da shi da Mi'raji, linuriyahu, dan mu nuna masa, min ayatina, daga ayoyinmu. Kuma duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake yi na kafin ya Isra'in, da sanda yana tsakiyar, da sanda ya isa, da yadda aka yi ma Mi'rajin da shi, innahu, lalle shi Allah, huwa sami, shine mai ji, albasir, kuma mai gani, yana ji yana ganin komai yadda aka yi. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi. To ya ce shi ma yake alaihi salatu wassalam yayi imani bima unzila ilayhi, da abin da aka sauka zuwa gare shi, wato ya zo masa, min rabbihi, daga wajen ubangijinsa Allah. Wal mu'minuna, duk wanda ya imani, sawa'un ɗa namiji ne ko ɗiya ta mata, mutum ne ko aljani, duk da ya shi ma ya yi imani, bima unzila ila Muhammadin min rabbihi, da abin da aka sauka zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga wajen ubangijinsa. Kullun, dukkan manzo din alaihi salatu wasalam da mu'minai din gaba ɗaya, kowa a ciki amana billahi, ya yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, ya yi imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, ya yi imani da littattafan Allah, wa rusulihi, ya yi imani da manzannin Allah gaba ɗaya. Ba wani musulman da zaka ji ya ce shi Attaura ce bai yarda da ita ba, ko Injila ce bai yarda da ita ba, sai Alqur'ani ko Alqur'ani. Duk gaba ɗaya littattafan Allah mun yi imani da su, kuma duk annabawa ba wanda muke warewa, mun yi imani da su gaba ɗaya. Haka nan dukkan manzanni, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma raba tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Allah. Ba inda wani musulmi zai ce mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadai shine namu, banda Annabi Musa, ba musulmin da zai faɗa haka. Wanda duk ya faɗa haka ba musulmi ba ne. Ba wanda zai ce mun yarda da Annabi Musa da Annabi Isa banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya faɗa haka ba musulmi ba ne. Ba wanda zai ce mun yarda da Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi abin nan da banda Annabi Ibrahim, wanda ya faɗa haka ba musulmi ba ne. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambantawa tsakanin ɗaya min rusulihi, daga manzannin Allah, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da mu'minai maza da mu'minai mata da mu'minai mutane da mu'minai aljanu da dukkan mala'iku. Wato wa qalu, kowa a cikin su sai ya ce sami'na, mun saurari umarnin Allah da ya sauka cikin Alqur'ani, wa ata'na, mun yi da'a. Inda duk mutum ya kai da cika bakin ka je ka tarar da shi ba imani, ba da ingantacciyar aƙida, ba musulmi a gurin. In ka tarar da mutum ya cika baki ya ce ga imani ga aƙida ba da'a, ba musulmi ba ne. Sami'ina, mun saurara, wa ata'ana, mun yi da'a. To kaga sai da aka gabatar da sauraro, yin da'a, Sannan me muke nema ne? Ɗabi'an nan irin ta ɗan adam, in wani gurin mun tafi kai tsaye, wani gurin sai mutum ya yi tangaɗa haka, ya yi zunubi. To ya zami da zunubanmu? Wannan imanin da sauraron gufranaka rabbana, gafararka ya Ubangijinmu muke nema. Mun saurara, mun yi imani, muna neman gafararka rabbana ya Ubangijinmu, wa ilaikal masir, zuwa gare ka makoma take. To kaga sai aka ce to shi mumini din, in Yahudi ta ansa sunanta na Yahudin, ahlul kitabin ce, to a matsayin halal ya iya aura. Idan banasariyar ta ansa sunanta banasariyar ce a matsayin halal, ba mustahabi ba, ba sunna ba, ba wajibi ba, ya iya aura. To shine kuma jagora. Shi kuma ya dukan mu musulmi mun yi imani da annabawa duka, ciki duk da annabin da ta ce ta yarda da shi. In Yahudu ce ta ce ta yarda da Annabi Musa, to mu musulmi fa kaga mijin ma ya yarda da Annabi Musa. Saboda haka me za ta nuna ma? In ta ce ita nasara ce ta yarda da Annabi Isa, to mu musulmi a cikinmu duka mu mun yarda da Annabi Isa din. Saboda haka kaga za ta samu adalci, domin da mijinta da ita shi ma ya yarda da annabin da ta yarda da shi. Zai ƙware ta tana ƙarƙashinsa? To Yahudu bai yarda da Annabi Isa ba, Nasara bai yarda da wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, Yahudu ma bai yarda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba. To in ka ɗauki musulma ka sa a ƙarƙashinsa, yaya kaga cuta da zalunci da ha'inci? Sai zama Allah bai yarda ba a ɗauki musulma a ba kafiri, ko da Yahudu ne ko da Nasara ne, ahalil kitabin ba za a ba shi ba, don ba za ta samu adalci ba. Amma shi musulmi sai aka man rangwame, ya iya ɗaukar Yahudiya ko Banasariya ta asali ɗin a matsayin da bai kai mustahabi ba, a matsayin halal in ya ga ya iya, ba wanda ya tilasta shi, ba wanda ya tilasta ka ka ci gwazarma an kaga ka iya halal, ba wanda ya tilasta ka ka ci gama toro in kaga ka iya bismillah, ba wanda ya tilasta ka aure wato ahlul kitab in kaga ka iya bismillah. To wai ka ji tafiya ta yi tafiya, sun je sun shiga gidan rediyo, an ɗauki wai har an ɗauko mata ana nunawa ga ta nan an yi a Ingila, an ɗauki musulma an baiwa kafiri. Aka ce wai saboda me? Eh to wai wato maza ba yawa, wai maza ba yawa. To yanzu misali ba nan na tsaya na yi muku wa'azi, wani sakatare na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna daga jihar Kebbi, cikin wata ƙaramar hukuma, ya yi karatun boko, ya ci takarda, aka ɗauke shi aka kai shi wani sashi a wata ƙasar Turai. Wato 9 bisa 10 duka mata ne, kaso ɗaya ne namiji. Da ya je ya ce to shi amma transfer ya koma gida, ya ce bai yiwuwa ina musulmi ina ahada suna a zo a tsunduma ni a tsakiyar mata. Ya ce to wannan zuciyar tawa ba za ta iya nan ba. Sannan kuma ido abu buɗe ne masa suke. Ya samu wani ba magudan nan ƙasar ne, shi ma ya karatu, an ɗauke shi, ya ce kai, ya ce na ga duk jikinka ya damu. Ya ce wai ina, ya ce amma kai ko a gida Najeriya kai ɗan izala ne ko? Ya ce eh ƙwarai. Ya ce a shi kan kiristansa ne yake a Najeriya. Ya ce shi dama da ya zo ya ga mata ba iyaka, ya ce shi dai ya riga ya halaka, ba wata magana. To kaga dan mata sun yawa ba maza, akwai wani wanda yake da makamin halatta haram ko haramta halal?
Ba mai ce kaza halal ne ya tabbata halal sai Allah. Ba mai ce kaza haram ne ya tabbata haram sai Allah. Don haka babu gado tsakanin musulmi da kafiri. Ko da ka aura ahlul kitabu ma, ba za ka gaje ta ba, ba za ta gaje ka.